Al'umman Hausawa suna daga cikin al'umman da ake hasashen wasu ke cewa ƙabila ce, wasu kuma suke kiranta da al'umma ne ko kuma yare ne, amma ba za a kira ta da wani ƙabila na mutum ɗaya ba. Sanadiyan da ba wani shaida ko kuma tabbacin daga asalin inda al'umma Hausawa suka zo. A wani sashen ana ganin cewa Hausawa sun zo daga yankin Sahel ne. Al'ummar Hausawa suna daga cikin al'umman da ake hasashen wasu suke ganin kabila ce, wasu kuma suke musanta wani al'amarin na zaman Hausawa kabila, inda suke ganin Hausawa harshe ne kawai. Tabbas Hausawa abu ne mai wahala a kira su da kabila, sanadiyan babu wani dalili ko kuma shaidan da yake nuna asalin inda Hausawa suke ko kuma tushen daga inda ya samar da su. Hasashe da kuma tunani da kuma maganganun mutane masana ya bambanta sosai, wanda wasu suke ganin cewa Hausawa sun zo daga yankin Sahel ne, wato Sudan maso yamma, wato a Sudan wajen yamma da Sudan. Wasu kuma suke ganin Hausawa sun zo ne a gabashin Afirka. A gefe guda ko wanda suke ganin cewa sun zo su Hausawa sun zo ne daga wani waje da ake kiran shi da Kanem Borno. Wannan hasashe yana daga cikin abubuwan da ya sanya mutane da yawa suka rasa takamaiman Hausawa 'yan wani waje ne, wato asalinsa daga wani kabila ne ko kuma daga ina suke. Amma abu mafi shahara ko kuma mafi inganci shine gamayyan yaruka ne daga mayyan kungiyoyi ne ya samar da harshen Hausa da cuɗeɗeniya ta hanyar auratayya, wanda har ta kai an samu wani Hausa mai suna Hausa Fulani sanadiyyar auratayya a zamanin Shehu Usmanu Mujaddadi, Allah ya yi masa rahama. Sai dai an yi ittifaƙin cewa yaren Hausa yana daga cikin rukuni ko kuma in ce mafi girman yaren Afro-Asiatic Language Family, wanda yake da dangantaka ko kuma in ce daga babban tushen Chadic language. Wannan shine babban abin da aka shaida ko kuma aka tabbatar dangane da Hausa, inda ya haɗa ƙabilu ko kuma yaruka mabambanta a ƙarƙashin wannan ɓangare na yarukan Afro-Asiatic. Amma takamaiman asali ko kuma tushe yana bambanci, inda wasu ke cewa Habasha, wasu kuma kamar yadda na faɗa suke maganan cewa yamma na Afirka. Sanadiyan shi kan kanshi ma'anan Hausan an samu saɓani mabambanta. Wasu suna ganin kalmar Hausa an ciro shi ne daga kalmar Habasha, inda wasu suke ganin cewa kalmar Hausa an ciro shi ne daga kalmar harshe. Wasu kuma suke cewa a kalmar Hausa an kira shi ne daga ana nufin Magrib, wato yamma. Wannan an samu bambanci sosai wajen fahimtar Hausa, inda wasu suke ganin cewa maganan da ya fi inganci shine harshen Hausa ana nufin harshe ne, wato ma'anan Hausa shine harshe. Al'umma kuma wanda ya fi shahara shine ake cewa Habasha, yayin da kuma wasu ɓangare suke ganin cewa a yankin gabas ne ko kuma arewa wanda suke zuwa ƙasashen Hausa suke kiran wannan yankuna da Hausa. Wannan yasa sai ake kiran al'umma Hausawa da Hausa, saboda Hausa ƙasa ce ba al'umma ba ne ko kuma ba wasu mutane ba ne wanda za a ce musu wa'innan su ne Hausa. Duk wanda yake ƙasan Hausa sunan shi Bahaushe, ko da mutumin ba ƙabilar Hausa ba ce, wato bai da al'adu irin na maguzanci da kuma wasu mu'amaloli wanda yake da alaƙa da yaren Hausa. A yanzu dai an samu tabbacin cewa Hausawa akalla za su kai miliyan 100 a duniya ko kuma miliyan 80 wanda suke rayuwa a duniya, wanda ake kiransu da Hausawa. Sannan bayan haka akwai masu ɗimbin yawan miliyoyin mutane a ƙasashe wanda ba ma Afirka ba wanda suke jin wannan harshe na Hausa. Wannan harshe da ya tambatsa saboda harshe ne na hikima da sana'o'i da kasuwanci. Mutane ne waɗanda suke da ƙoƙari da kuma jajircewa da kuma azanci wajen gabatar da rayukansu yadda suke gabatarwa da kuma al'adunsu na ƙasan Hausa mabambanta. Ƙasan Hausa ko ta haɗa ƙasashe masu ɗimbin yawa wanda suke cikin ƙasan Hausa, daga cikinsu har da Kamaru, Nijar, Najeriya, har ma da Chadi. Sannan addinin Musulunci ya zo ƙasan Hausa ne a ƙarni na 15 ko kuma 16, sanadiyyan mutane wanda wayansu daga Ghana, wasu kuma daga wayansu yankuna na cikin Afirka wanda suka zo ƙasan Hausa kuma suka kawo addinin Musulunci. Sai dai wayansu dalilai suna nuna cewa addinin Musulunci ya zo garin Borno tun zamanin Sayyidina Umar bin Khattab ko kuma Usman bin Affan. Duk da haka dai akwai maganganun da ya ce Musulunci ya zo daga Mali ne, wanda shine magana da ya fi ƙarfi a wani wanki da ake kira da Tumbuktu, wanda wannan yanki yanki ne na sharifai kuma yanki ne na ilimi.
Wanda aka tamu malamai masu ɗimbin yawa waɗanda suka zo daga wani yankin zuwa Najeriya, inda suka kawo addinin Musulunci. Sai dai a ƙarni na 19 Musulunci ya ƙara samun ƙarfi sanadiyyar Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Duk da cewa ɗan ƙabilar Fulani ne, amma da ya zo ya ƙara ɗabbaka Hausa, inda ya kau da wasu bidiyoyi da ake wanda suka saba ma addini, sannan kuma ya aza su akan manhajin addinin Musulunci ingantacciya. Wannan ya ƙara ɗabbaka Hausa, sannan ya samar da harsuna Hausa mabambanta wanda suke fidda yaren Hausa. Za a yi kiransu Hausa, amma kuma suna da bambanci yadda suke furta shi. Ka Hausa dai, kamar yadda muka ce, ba kabila ba ne, sai dai yare ne, saboda za ka ga wayannan 'yan yankin kaza Hausawa ne, 'yan ƙasa a ƙasashe masu ɗimbin yawa Afirka za ga ana nuna wannan Hausa ne, wannan Hausawa ne, amma in ka duba asali za ga asalinsu sun bambanta. Wato takamamme ba za a ce musu duk wani Bahaushe ga asalin shi ba, sabanin kabila, wanda in kabila ce da an ce kabila ɓangare kaza, kabila ɓangare kaza, daga baya za a tattara su akan asali ɗaya, kama a ce kabilar Aboriginal na Australia, wanda in an tattara an tattara za a kai su zuwa ga asali ɗaya. To Hausa ba kamar haka ba ne. Hausan an tattara an tattara, to sai dai a ce wasu suna yamma, wasu yan arewa, wasu yan kaza, amma ba za a tattara su a matsayin wasu al'umma guda ɗaya ba. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Chama TV, sannan ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku mana comment, kuma na sharing ɗin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.